Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan mun wani lafiya. Ga kanan labaran da muke tafa da su. To za mu buɗe shirin na yau da yadda tsadar rayuwa ke walagigi da rayuwar mutane a jamhuriyar Nijar. An kammala taron AU karo na 37 ba tare da cimma wata tartibiyar matsaya kan matsalolin da aka tattauna ba. Falasɗinawa sun zargi Isra'ila da yi musu baƙin mulkin mallaka a ga wato a gaban kotun duniya. Tuma da yanzu kuma ga labarin bi da bi. A ci gaba da gabatar muku da rahotanni na musamman dangane da hauhawar farashin kayan abinci da kuma tsadar rayuwa, wanda ke zuwa a daidai lokacin da Bankin Raya Ƙasashen Afirka na AfDB ke gargaɗi dangane da yiwuwar tashin tarzoma a wasu ƙasashe. A yau muna ɗauke da rahoton da Abdulkadir Hadarliki Yawa ya haɗa dangane da halin da jama'a ke ciki a yankin Zandar ta jamhuriyar Nijar. Ga rahotonsa.
Jaje, ƙorafi da shiga dogon zulumi su ne ke tattare da magidanta kusan a kowane lokaci saboda matsin rayuwar da ake fama da shi. Mamman ɗan soja magidanci ne da sai ya fito yake nemo abin da za a ci a gidansa kowace rana.
Wannan tsadar rayuwa ta abinci, magabata su sa hannu da Allah su tilsa ma 'yan kasuwa su sabke wannan tsadar rayuwa da aka shiga. Komai ya tsananta. Mu kuma magidanta, wata ran ka samu, wata ran baka samu ba. Yanzu mai cin abinci a wuni so uku, yanzu bai ci so ɗaya. Muna addu'a dai Allah kawo mana sauƙin abin nan.
Haka shi ma wannan magidanci ya shaida wahalar da ake sha wajen kula da iyali.
Wallahi magidanta ana ji a jiki, kukan yayi yawa. An me kake an saba kasa a gaban ka yanzu dai kawai Allah dai kama mana. Wallahi tsadara muna cikin wahala wallahi sosai wallahi.
Wannan lamari dai bai tsaya ga magidanta kaɗai ba, hatta su kansu ma mata suna jin halin da ake ciki kamar yadda Maryama ke shaidawa.
Ba hukushi ne ake ba, kawai taba ne ake ko kuwa dangana ya gode ma Allah. Wani lokaci kuma tuwon ma gagara yake, sai dai kaga ana fama wallahi. Lokaci kuma babu haka za a danna kawai ci, kuma lokaci haka za a kwana yaro yana maka kuka. An kaga mutane da yanzu abin tausayi rayuwa.
Sadat Iliya ɗan Malam na ƙungiyar MPCR kira yayi ga magabata.
Muddin muna so mu ta daga cikin wannan kangi na hauhawar farashin kayayyaki, ya zamanto muna noma abin da muke ci a ƙasanmu.
Yanzu haka magidanta da dama sun koma ga Ubangiji domin samar musu mafita. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
Shugabannin ƙungiyar ECOWAS za su gudanar da wani taro na musamman a birnin Abuja na Najeriya ranar 24 ga watan da muke ciki na Fabrairu don tattaunawa a game da matsalolin da ƙasashen yankin ke fama da su. Taron zai mayar da hankali ne kan matsalolin siyasa da kuma tsaro da ke daɗa taɓarɓarewa biyu bayan juyin mulkin da ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar suka yi, da kuma yadda suka ɗauki matakin ficewa daga ƙungiyar. Sanarwar kafin taro da ƙungiyar ta fitar ta nuna cewa taron zai mayar da hankali ne kan batun ficewar ƙasashen daga ƙungiyar ta ECOWAS da kuma duba hanyoyin da za a bi wajen maido da su. Taron kuma zai duba irin muhimmancin da ƙungiyoyin suke da shi a ƙungiyar ta ECOWAS da kuma irin tasirin da barin su zai yi ko akasin haka. Hukumar kula da basussuka a ƙasashen yammacin Afirka ta ce jamhuriyar Nijar ta gaza biyan bashin sefa biliyan 13 da miliyan 400, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 22 da ake binta. A cewar hukumar, iya zuwa yanzu adadin bashin ya kai dalar Amurka miliyan 519 tun bayan kifar da gwamnatin demokuraɗiyyar ƙasar a watan Yuli da kuma dakatar da ƙasar daga kasuwannin hada-hadar kuɗi na yankin yammacin ƙasashen Afirka. A watan da ya gabata ne Nijar tare da makwabtanta Mali da Burkina Faso suka cimma matsayar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS nan take. To yanzu kuma sai Najeriya, inda rahotanni daga wasu jihohin ƙasar ke cewa farashin kayayyakin abinci dangin hatsi ya fara sauka a kasuwanni da akalla kaso 10 ko kusa da haka. Bayanan wasu majiyoyi sun alakanta saukar farashin da matakin wasu manyan kamfanoni da ke sarrafa hatsin don abincin dabbobi na dakatar da sayan hatsin domin kawo ƙarshen tsada da ƙarancin abincin da mutane ke fuskanta. Usman Mustapha Mai Wake, kakakin ƙungiyar kasuwar hatsi ta ƙasa da ƙasa da ke da Wanau a jihar Kano, ya yi wa Nura Ado Suleiman ƙarin bayani kan halin da ake ciki.
To alhamdulillah, a yanzu halin da ake ciki dai dangane da farashin kayayyaki a kasuwar Dawanau, gaskiya kaya sun dan samu dan sassauci gaskiya, ba kamar a Kwanakin baya da ya wuce ba.
Akwai wasu matakai kenan da aka ɗauka har aka kai ga cimma wannan nasara?
Magana ta gaskiya, kai wannan al'amari ne daga Ubangiji, wannan ba wai wani ne ko wata ya sa aka samu wannan sauƙin ba, daga Allah ne gaskiya.
To a halin yanzu yaya farashin hatsin yake, misali buhun shinkafa ko gero a baya da kuma yanzu?
Akwai shinkafa wacce take mai kwano 40, da akwai wacce ake sayar da ita 120,000, yanzu ana iya samun ta 110. Akwai wacce ake sayar da ita 105,000, yanzu ana samun ta 100,000. A shi kamar gero, a baya irin geron da ake sayar da shi naira 58,000, 59 zuwa 60, yanzu ya dawo 54,000 zuwa da biyar.
Ya batun cinikayyar 'yan kasuwa da ke zuwa daga wajen Najeriya?
Kamar irin kayan da ake fita da su waje, dangin kayan da ake fita.
Usman Mustapha Mai Wake, kakakin ƙungiyar kasuwar hatsi ta ƙasa da ƙasa da ke da Wanau a jihar Kano. 'Yan bindiga a arewacin Najeriya sun sauya salon amfani da macizai masu dafi wajen kaiwa ƙauyuka hari. Kamfanin dillancin labaran ƙasar ya ruwaito cewa 'yan bindigar suna killace ɗaruruwan macizai masu dafi a cikin daji, inda suke tafiya da su ƙauyukan da za su kai hari ba tare da ɓata lokaci ba, kuma sai su sake su cikin jama'a. Bayanai sun nuna cewa 'yan bindiga sun fi amfani da wannan salo kan ƙauyukan da suka gaza biyan su harajin da suka kakaba musu. Wani wanda ya tsira daga harbin maciji ya ce 'yan bindigar sun ɗaure su a ɗaki ɗaya shi da 'yan uwansa uku, sannan suka samar musu macizai da suka riƙa saran su har sai da suka tabbatar sun yi musu illa, sannan suka kwashe su suka bar su a nan. Binciken na kamfanin nan ya gano cewa dazukan Birnin Gwari da na Kala Balge da na Shaki a jihar Oyo da kuma na Bargo a jihar Niger na cikin waɗanda suka fi yawan macizai masu dafi a Najeriya, inda a nan ne 'yan bindigar ke samun su. Limaman Katolika a Najeriya sun bayyana rashin amincewarsu da matsayar Papa Roma Francis kan sanya albarka ga masu auren jinsi. Ko wannan matsaya ta Papa Roma ta ci karo da koyarwar addinin Kirista ne ya sanya limaman watsi da ita? Wannan ita ce tambayar da muka yi wa Pastor Yohana Buru, ɗaya daga cikin limaman majami'u na jihar Kaduna, Najeriya, kuma ga abin da yake cewa.
Game da abin da Papa Roman, wato shugaban Ikkilisiyan Katolika na duniya gaba ɗaya, ya umurci fadodi na Katolika na dirikan Katolika a